Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, yan uwana, bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina miƙa saƙo na jaje wa dukkan yan uwana musulmi da suke faɗin duniya dangane da jarabtar da Allah subhanahu wa ta'ala yi mana game da wannan katafariyar cuta mai suna coronavirus. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin jarabtawar da ya mana, sannan Allah maɗaukakin sarki ya kare mana imaninmu, kada haka ya sababin hallakar waɗansu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin waɗannan bala'o'in za su tunkaro mu dama. Sannan ni ina ganin yan uwa, lokaci yayi da ya kamata mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin gyara ayyukanmu, saboda tsakani da Allah ina jiye mana fushin Allah subhanahu wa ta'ala. In banda tausayi da rahama irin ta Allah da alkawari da yawa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewar zai jinkirtawa bayinsa al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sai in sun mutu sun koma zuwa ga Allah ba su tuba ba, da sai in ce mun yi laifukan da ya kamata Allah ya kifar da mu gaba ɗaya. Amma da tausayi da rahama irin ta Allah, kun ga Allah ya jinkirta mana bisa alkawarin da yawa annabin shi. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala la yumli lizzalimi hatta idza akadahu lam yuflit. Allah yana jinkirtawa azzalimi har sai lokacin da ya kama shi kuma ba zai iya kwacewa ba. Allah ya jinkirta ma ka yi zina, ya jinkirta ma ka yi luwaɗi, ya jinkirta ma ki yi maɗugo, ya jinkirta a tauye mudu, ya jinkirta a ci riba, ya jinkirta a kama mutane duk a kashe. Amma ran da Allah ya kama ka to ba wanda ya ya ƙwace ka. Wallahi yan uwa musulmi, mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, mu gyara ayyukan mu, mu daina aiki na alfasha. Wannan abun yana da alaka da saban Allah mu. Shi yasa Allah yake cewa wattaqu fitnatan, kuma ku ji tsoron fitina, la tasibanna alladhina zalamu minkum kaswatan. Allah ya ce fitina in ta taso ba ta faɗawa kan waɗanda suka tsokano ta kadai, idan ta zo har wanda bai ji ba bai gani ba. Wannan fitina ta faɗo ta taɓa muminai masu imani, ta taɓa wanda ba su da imani, ta taɓa musulmai, ta taɓa wanda ba musulman ba. Jama'a, lokaci ya dai kamata mu koma ga Allah madaukakin sarki, mu gyara ayyukanmu, mu ta tuba. Kun ga Allah ya yi mana bayani cikin Qur'ani. Allah ya ce iya sha'a yuzhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Allah ya ce idan ya ga dama zai tafiyar da ku, ya kawo waɗansu mutanen wanda suke ba ku ba. Wallahi cikin kiftawa da bismillah Allah zai iya musanya mutanen duniya gaba ɗaya. Idan mu ba za mu yi masa biyayya ba, Allah in ya ga dama ya halicci wanda za su yi masa biyayya. Jama'a, ku mu kiyayi Allah. Jama'a, tsokanar Allah da muke yi ta yawa. Wannan musiba da ta faɗo mana ta wannan cutar ba ƙaramin abu ba ne. Masana sun ce ba a taɓa wata musiba ba a wannan zamanin da take cin rayuka ɗan adam ba kamar ta. Kuma tsakani da Allah haka ne. A yau nake karantawa a ƙasar Spain sama da mutum 4,000 sun rasu. A ƙasar Italy wanda suka kamu da ciwon sun haura mutum 20,000, wanda suka mutu sun tunkari mutum 2,000. Mutuwa ake abin ba adadi. Amma duk da haka, saboda gidadanci da jahilci da son zuciya irin na waɗansu mutane, wai suna ganin cutar ƙarya ne. Ashe al'ummar musulmi kuna ganin Allah bai isa ya jarabce mu ba? Ashe ba ma kallon irin laifukan da muke wa Allah maɗaukakin sarki mun cancanci a yi mana ukubar da tafi wannan ma? Waɗansu su ce wai Yahudawa ne suka ƙirƙiro ta, wai domin a hana addinin musulunci. Wannan kuskure ne. Wannan annobar bata takaito akan musulmi ba, hasali waɗanda suke ba musulmi ba ma cutar ta fi tsanani a kansu. Wallahi tallahi ina da yaƙini cewar wannan cutar ko da ƙirƙirar ta aka yi, to waɗanda suka ƙirƙire ta tafi ƙarfinsu, tafi ƙarfin duniya. Allah kaɗai zai iya fitar da mu daga cikin mugunyar halin da muke ciki a yanzu. Haka kawai mutum ya ci abinci ya ƙoshi ya ƙirƙiri ƙarya, ya ce cutar ba ta kama talaka, ya ce cutar ba ta kama baƙin fata, ya ce cutar ta masu kuɗi ce kaɗai. Wannan wani irin gidadanci ne. Wallahi mu musulmi bai kamata mu rinka biye wa irin wannan hayaniya ba. Mu shawarci junanmu, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tare, domin a wurin shi ake samun mafita. Wa iyam saska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah madaukakin sarki ya jarabce ka da wani ciwo, babu wanda ya isa warkar da kai sai dai shi. Allah shi kadai mafita take a wurin shi. Kuma jama'a, kada mu jahilci kanmu.
Mu bi shawarwari da masana ta fannin lafiya suka bamu, abinda hukumomi suka ɗora a kanmu na doka mu yi ƙoƙari mu bi. Killace kai da aka ce mai gwamnati ba ta ce mu killace kanmu ba ne don wata biyan buƙata ta ta kanta, a'a, domin kariya ce da lafiyarmu. Hatta da aka ce mai sallah a cikin gidajenmu, ni a fahimta ta ba laifi ba ne. Ina da fahimtar matuƙar taruwa a masallacin ayi sallah zai da sababin da zai sa mutane su kamu da wannan annobar. Ina da fahimtar ya halasta mutum ya sallah a cikin gida. Ba dan komai ba, idan muka fahimta ruwan sama kadai yana kawo dalilin da za a ce ku sallah a cikin gida. Mun sani a shari'a ta musulunci idan aka tsuge da ruwa aka ki dakatawa da ruwa har lokacin sallah shigo, ya halasta a kirawo sallah a ce ku yi sallah a cikin gidajenku. Ballantana wannan musiba da bala'i. Wallahi bayanin gwamnan jihar Kaduna game da al'amarin wannan cutar zai burge dukkan wani mai hankali. Ya ce ku yi iya bakin ƙoƙarin ku tun kafin ku kai gacin da za mu sa muku dokar ta ɓaci. Kada ku bari abin ya yi tsanani ya shiga cikin mu, wanda ko da an ce fita ba za ka iya fita ba. A ƙasashe irin na European countries da sauran ƙasashe irin su Asiya, wallahi tallahi ko an ce fita ba za ka fita ba, saboda annobar ta wuce dukkan tunanin mai tunani. Ni ina ba mu shawara jama'a, kuma koma fadar Allah mu tare, mu bi dokoki, mu bi ka'ida ta shari'a na musulunci. Haka kawai mutum ya ci abinci ya ƙoshi sai ya zauna ya rubuta ƙarya, wai har ka ji mutum yana cewa cutar ba ta kama talaka, wai cutar ta masu kuɗi ce. Don Allah wannan yayi kama da abin da ya kamata hankali ya ɗauka. Mu musulmi idan fitina ta zo mana bai kamata mu ruɗe ba, saboda muna da mafita. Mafitar mu ita ce Qur'ani, mafitar mu ita ce sunnar ma'aikin Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu dama musulmai mun san da wannan lokacin zai zo na jarabta. Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Shin mutane kuna tsammani dan kun ce kun yi imani haka kawai ba za mu jarabce ku ba? Allah ya ce haƙiƙa na jarabci irin al'umma da ta zo gabaninku. Allah sai da ya rantsi ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Allah ya ce wallahi zai na jarabce ku da wani ne na tsoro, wal ju', Allah ya ce da yunwa, wa naqsin min al-amwali, Allah ya ce da kariyar arziki, wal anfusi, Allah ya ce da rayuwa, Allah ya ce za mu jarabce ku da mace-mace, wa thamarati, Allah ya ce hatta da shuke-shuken da kuke yi, Allah ya ce sai mun jarabce ku. Allah a ƙarshe ce wa bashir sabirina, Allah ya ce ku yi bushara ga waɗanda suke masu haƙuri. Ya kai ma'aikin Allah, ka yi bushara ga masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Alladina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne wanda idan musiba ta afka musu za su rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan cuta ba ƙaramar aba ce, kuma wallahi gaskiya ce. Allah kaɗai shi zai yaye. Duk hanyoyin da ya kamata mu bi domin samun kariya mu bi. Sannan hanya mafi dacewa da mu bi shine mu koma zuwa ga Allah, mu ta tuba, mu ta istighfari. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki da ya jarabce shi da mabiya kangararru, sun taba ɗaukar shi suka haɗa wuta suka jefa shi. Da suka jefa shi, abinda Annabi Ibrahim yake cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wannan kalmar ita ce ta sa Allah ya ce ke wuta kunu bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zama sanyi, ki zama afuwa, ki zama aminci ga Annabi Ibrahim. Watan duk lokacin da ukuba ta yi tsanani, idan a koma ga Allah, Allah ya yi alkawarin zai bada mafita. Saboda haka mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu gyara ayyukanmu kuma mu saita kalaman bakinmu. Duk wani abu da muke aikatawa wanda yake ba daidai mu nisance shi. Ɗaiɗaikun abubuwa da wasu annabawan suka yi aka hallakar da su, mu muna yin dubin shi a yanzu. Waɗansu taguwa kawai suka soke ta Annabi Salih, Allah ya hallakar da su. Mu yanzu ba taguwa ba, ba rago ba, mutum ake kamawa a tsire a soke aikin nafin ɗin shi. Mutanen Fir'auna, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari, wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Sai Ubangiji ta'ala ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Allah ce ku tuna lokacin da muka tseratar da ku daga mugunyar azabar da Fir'auna yake muku, ya kama 'ya'yanku maza ya yanka, sannan ya bar mata a raye. Allah ya ce a cikin wannan al'amari akwai jarabta babba. Fir'auna ya kama jarirai ya yanka, amma bai yi dambun naman su ba. Amma mu yanzu a kama jariri a yanka shi a yi dambun naman shi, za a kama babban mutum a dafa shi a yi naman gwangwani da shi. Wallahi jama'a, Allah ya halakar da Fir'auna a ƙarshe. Wa idh faraqana bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna al fir'auna wa antum tanzurun. Allah ya ce muka tseratar da ku, muka narkakar da Fir'auna, kuna ji kuna gani. Laifukan da Fir'auna yayi muna dubin shi a yanzu. Fir'auna ya ce wa ana rabbukumul a'la, mu ma a cikin mu akwai masu da'awar allantaka a yanzu.
Akwai masu da'awar bada aljanna, akwai masu da'awar za su ceto mutum daga wuta. La haula wala quwwata illa billah. Wai in sun ce kai dan wuta ne, kai dan wuta ne. In sun ce kai dan aljanna ne, kai dan aljanna ne. Mutanen Annabi Hudu mudu suke tauyewa. Mu yanzu ba mudu za a tauye ba, buhu za a tauye, tiya za a tauye, za a cire ba. La haula wala quwwata illa billah. Duk irin laifuka ɗaiɗaiku da waɗansu kai aka hallaka su, mu muna dubin shi. Mutanen Annabi Ludu luwaɗi kaɗai suke. Mu yanzu muna luwaɗin, muna zina, muna maɗugo jama'a, muna ɓata ƙananan yara. Duk abin da ka san al'ummar wata annabawa ta yi, Allah ya hallakar da su, mu muna dubin shi. Idan ba mu manta ba, nassi ya tabbatar mana da irin halayyar waɗansu da suka yi, Allah ya narkakar da su, wanda mu kuma yanzu ba irin wanda ba mai. Mu dinnan mu ne al'ummar da Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf. Ku ji ba, Allah ya ce ku ne mafiya alkhairin al'umma, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hari da mummunan aiki. Mu muna da alkhairi, muna da falala. Falalan mu ta ɗora falalar wasu al'ummomin da ba mu ba. Amma duk da haka mu gode wa Allah bisa ni'imomin da ya mana ba, muna kafirce masa. Jama'a, ku mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, domin a gurin shi mafita take. Kuma ku shugabanninmu, idan kun killace mu, muna cewa ku ji tsoron Allah, ku kyautata mana. A yau nake karantawa cewar ƙasar Amerika ta baiwa kowane ɗan Amerika dala 200,000. Allahu akbar. Ƙasar Amerika tana da tattalin arzikin da za ta yi haka, mu ma kuma muna da tattalin arzikin da za mu yi haka. Sai dai shugabanninmu bai zama lallai suna da adalcin da za su yi haka ba. Ku sani akwai wanda kullum sai ya fita yake nemo abincin da zai ci. Ni a fahimta ta, a killace mu a gidaje ba laifi bane, amma a ɗauki wani mataki da kuma yunwa ba za ta rinka bin mu cikin gidaje tana kashewa ba. Kuma wani abu da nake son mu gane, mu 'yan Najeriya so da dama duk abin da ya zo na gari mu muke fara a gensin ɗin shi. Yanzu idan gwamnati za ta ce za ta yi mana kyautar kuɗi, nan wata sabuwar fitina ce. Yanzu waɗancan ƙasashen da suka raba wa talakawansu kuɗaɗe, za ka samu sun ba su ta hanyar banki, email, waye da sauransu. Mu yanzu akwai wanda za ka samu bai da account number, bai da email, bai da ainihin BVN, dukkan waɗansu hanyoyi, bai da indigene form, bai da national ID card. Gwamnati zuwa za ta yi talaya ku ta rinka ba ku kuɗi? Ai in aka ce za wa ɗan Najeriya haka, za a kashe juna. Amma irin waɗannan tsare-tsaren da muke bin su, idan gwamnati ta so ta tallafa al'umma ta irin hanyar take tallafa musu, kowa yana zaune a cikin gida kawai sai dai ya ji alert. Su ƙasashen da suka ci gaba, ran da aka haife ka ranar za a buɗe maka fayil, amma katin zama ɗan ƙasa, amma takarda haihuwa, gwamnati ta san da zaman ka. To muna ba da shawara, duk lokacin da gwamnati ta zo da wani abu wanda ba nassi bane ya haramta shi, mu yi ƙoƙari mu riƙe shi hannu biyu ko dan irin wannan. Yanzu da gwamnati za ta ce za ta yi kyaututtuka, sai a ce duk wanda bai da irin wannan ba za a masa ba, sai ta riƙa dinga shan tsinuwa. Bayan an dinga kira da mutane, ku yi indigene form, ku je ku yi katin zama ɗan ƙasa, ku je ku yi katin shaida haihuwa da sauransu. Muna roƙon Allah ka ganar da mu, Allah ka ba mu mafita. Yanzu muna zaune a cikin gidajenmu, mun yi biyayya, mun yi da'a gwamnati da abin da kika ce. To muna roƙon ki da ki taimaka ki tallafi ga ainihin al'umma, kada yunwa kuma ta rinka bin mu cikin gidaje tana kashe mu. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Muna roƙon Ubangiji ta Allah ka ba mu mafita. Aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.